A wani yanayi da ake ganin sa kamar bazata, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya girgiza ilahirin majalisar zartarwarsa, inda ya sauke wasu tare da yi wa galiban su garan bawul. Babban abin jan hankali dai shine ayyana sauke sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda ake alakanta shi da ƙirƙirar ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka. Ko da dai ya musanta, amma kowa ya san yadda dangantakarsa da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya ta yi tsami, har ma an jiyo su a rana. Lamarin da yasa ake ganin hakika har yanzu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana kan matsayinsa na uba ga gwamnatin Kano. Sai dai kuma a iya cewa an yi hoho juna idan kuma aka dubi yadda gwamnan ya soke ofishin shugaban ma'aikatan fadar gidan gwamnati Shehu Wada Sagagi, wanda shi kuma ake ganin sa na gaban goshin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka zalika sauyin ma'aikata ga kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi Dr. Yusuf Kofar Mata daga ma'aikatar ilimi mai zurfi zuwa ma'aikatar kimiyya da fasaha ya ƙara sanya shakku ga masu ganin cewar Abban bai tsaya da ƙafarsa ba. Sunusi Bature Dawakin Tofa shine mai magana da yawun gwamnan Kano. Ya yi ƙarin haske kan sauran kwamishinonin da suka taɓa ƙasa.
Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke, kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka a wannan gwamnati tasa mai albarka.
To ko yaya masana kimiyyar siyasa ke kallon wannan mataki? Dr. Kabiru Sufi masanin kimiyyar siyasa ne a kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a ta Kano. Ya yi mana ƙarin haske.
Babban garan bawul ne, duba da cewa akwai babban ofis ma da ake ganin ofis ne mai mahimmanci, kuma wannan canjin yanzu ya nuna cewa watakila an ajiye wannan ofis ɗin a shugaban ma'aikatar fadar gwamnati daga cikin tsare-tsare. To za a iya cewa lallai babban garan bawul ne. Duk garan bawul ɗin da zai sa a ce an sauke kwamishinoni guda biyar da kuma sakataren gwamnatin jiha a babban garan bawul ne, duk da dai ba a faɗi waɗanda za su shigo a ciki ba, amma dai su sauran da suka rage kuma an nuna an yi sauye-sauye ba masu girma.
To ko wannan mataki na gwamna ya nuna cewar ya tsaya da kafarsa? Ibrahim Zakari Sarina shine sakataren jam'iyyar adawa ta APC a Kano. Ya ce wannan ba maganar tsaya da kafar ka bace, harka ce ta gwamnati da ba yau farau ba, amma kuma ya baiwa gwamnan shawara.
Wannan ba maganan tsaya da kafar ka bane. Mu fahimtar mu magana ce ta harkar gwamnati, ba kansa farau ba. Kuma fatan mu dai mu jihar Kano ya zamana cewa idan zai naɗa sabi wasu, to lalle ya duba yanayin da ya shigar da kansa ko kuma aka shigar da shi, ya zaɓo mutane waɗanda tsakani da Allah za su taya shi aiki, tsakani da Allah ba za su ƙoƙarin haɗa shi da al'ummar gari ko kuma su dinga ba shi shawara wadda daga ƙarshe za ta zo ta zame masa matsala ba.
Yanzu haka dai wannan maudu'i shine ke ci gaba da yamutsa gajimaren siyasar Kano cikin shirin dakon sabbin fuskokin da za a gabatar a cikin kunshin kwamishinonin, musamman ma dai kwamishinan yaɗa labarai da a baya aka yi ta yaɗa jita-jita akan kujerarsa. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.